Ciyar da ɗalibai a makarantun firamare na ɗaya daga cikin shirye-shiryen gwamnatin tarayya. Shirin na bawa ɗalibai 'yan aji 1 zuwa 3 abinci a faɗin ƙasar nan. Yayin da yake jagorantar ƙaddamar da kwamitocin da za su kula da aikin ciyarwar a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, Kwamishinan Ilimi na jihar, Muhammad Sanusi Sa'id, ya ce ɗalibai fiye da miliyan 1 ne za su amfana da shirin.
Ina ganin hankalinmu da kada mu samu wani mutum ko da guda ɗaya ne a kowace ƙaramar hukuma yana yin zagon ƙasa akan wannan aiki. Ba wani aiki na gwamnati da yake mallakin wani mutum shi ɗaya. Idan aka baka aiki, responsibility ne, kana yi ne don jihar Kano, kana yi ne don ci gaban wannan jiha tamu da ci gaban wannan ilimi. Duk mutumin da muka samu labari ya tafi ƙaramar hukuma ya daina aiki, ya ƙi da sauran takwarorinsa da muka haɗa su da shi, wallahi la'azim ba za mu saurara masa kowa.
Shugaban hukumar ilimi ta bai ɗaya, Dr. Ɗanlami Hayyo, cewa ya yi jihar Kano ita ce tafi kowace jiha a Najeriya yawan ɗaliban firamare, inda take da ɗalibai fiye da miliyan 7.
Aikin jihar Kano ne, ya kamata a ga Sani a ciki, ya kamata a ga Sunusi a ciki, ya kamata a ga Ɗanlami a ciki. To amma sai ka zo ka ga Chris, sai ka ga Mary, to ka san akwai sabon lale. To saboda haka ba tsarin da mai girma kwamishina ya zo da shi bisa haɗin gwiwa shi wannan coordinator na jihar Kano, wallahi mu mun bi, mun amince kuma mun yarda da wannan tsari.
Jami'in gwamnatin tarayya mai kula da shirin a jihar Kano, Baba Zubair, ya ja hankalin masu kula da shirin a ƙananan hukumomi da su jajirce.
A wayannan kwamituttuka da aka yi daga matakin jiha har zuwa matakin makarantu, duk wanda yake da ruwa da tsaki, yake da haƙƙi, an saka shi a cikin wannan tsari.
An kuma ba da takardun kama aiki ga shugabannin kwamitocin a matakan ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano. Abba Hamis Sani, Times TV.